Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Munafi bin Qusay bin Ka'ab.
I S I K piano. Kiɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah, masu kallo da saurare, kamar yadda kuka kasance da tashar Five Stars Production a inda muke kawo muku shirin Mu Leƙa Makaranta tare da ni Aliyu Sada Mayana, wanda a yau mun samu baƙuncin Malam Muhammad Habibu Annahawi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Masu kallo, assalamu alaikum.
To insha Allah, kamar yadda aka ce Malam Muhammad Habibu Annahawi, to Allah shiga ta malam, ba tambayoyin nahawun bane.
To masha Allah.
Amma Insha Allah.
a canza gida kenan. To masha Allah. Khairan insha Allah.
To tambaya da aka aiko mu da su, kamar tambaya ta farko, wane ne manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To da farko dai, masu kallo da saurare, amma da shi matambayi kenan ko, to assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
To muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ainihin ya kawo mu wannan wata mai albarka mai alfarma, watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatan Allah ta'ala ya yi mana albarkacin Annabi, kuma Allah ta'ala ya sanya mu cikin rundunar shi baki ɗaya. Na'am, idan aka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kusan wannan ana iya cewa abu ne jadir bil zikr. Kusan kowace makaranta, sawa'un makarantar Shi'a ce ko makarantar sunna, to kowa ya san waye Annabi. Shi ya sanya ma mafi yawa nakan ce lokacin da aka ke son a raya wata munasaba, to mafi yawa abin da ya kamata shine a ba mu wani ɓangare na rayuwar shi wannan bawan Allah da ake so a raya ƙarfi, domin an san shi. Misali, in mun ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda wani Sayyid Hashim ya kawo a cikin littafin shi na Siratul Rasul sallallahu alaihi wa sallam, Siratul Rasul Muhammad, ya ce huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Munafi bin Qusay bin Ka'ab bin Murrah. To shine Muhammad. Wannan nisba kenan ta janibin mahaifi, ta janibin mahaifin shi kenan. Mahaifin shi shine Abdullah dan Abdul Muttalib dan Hashim, wanda an ce shi wannan Hashim din shine shugaban kabila ko kuma gidan Hashimawa. Akwai ƙabilu da yawa a wancan zamanin, sai zamana cikin ƙabilun akwai ƙabilun Qurayshawa. Ƙabilar Quraysh ita ce babbar ƙabila a cikin ƙabilun Larabawa baki ɗaya. Kusan duk wani abu a hannunsu yake, duk wani abu na girma a wajensu yake komawa. To sai kuma ya zamana a cikin wannan ƙabila akwai wani gida, shi kuma gidan Hashim. To gidan Hashim shi kuma shine wanda ya zamana shine gida wanda yake mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi girma a wannan ƙabilar ta su Qurayshawa. Saboda haka shi Hashim ɗin shine kakan Annabi na biyu kenan. Hashim ɗan Abdulmunafi ɗan Qusay ɗan Kilab ɗan Murra ɗan Ka'ab ɗan Lu'ay ɗan Galib ɗan Malik ɗan Annadar. To ƙarshe dai abin gan nisban shiga takan koma, takan je har ga Annabi Ismail alaihi salam, ɗan ɗan Annabi Ibrahim. Wannan kamar a taƙaice kenan janibin nisba ta ɓangaren mahaifi kenan. Sannan kuma ɓangaren mahaifiya, shi kuma shi ita ce Amina ‘yar Wahab, bintu Wahab kenan. Wahab shi kuma ɗan Abdulmunaf kenan. In mun lura, shi wannan Abdulmunaf ɗin a nan ne aka samu karo ko kuma aka haɗu tsakanin nisbar Annabi da kuma, afwan, Saida Amina mahaifiyar Annabi kenan, da kuma shi Saida Abdullah mahaifin shi kenan. To wannan shine a taƙaice dangance da nisbar shi. Sannan kuma in mun ce wane ne Annabi, shi dai wani ne wanda aka haifa a Makka, ko sunan shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka haifa a Makka, wanda aka ce an haife shi a shekarar giwa. Akan ce ma shekarar giwa saboda a shekarar ne wani da ake ce ma Abarahata, wanda ya zo da giwa Domin ruguza ɗakin Ka'aba, wanda su ne Allah subhanahu wata'ala ya saukan ma wannan ayar da su, li'ila, afwan, suratul fil, wadda ƙarshe da ake cewa kaji mu'jiza ta Alƙur'ani ko wa arsala alaihim tayran ababil ko. To wannan mutanen su ne a wannan shekarar da wannan ita waƙi'a ta faru ta neman ruguza Ka'aba, shekarar ne aka haife shi. Sai zamana a shekarar haihuwa sunna da shi'a an yi ittifaki, amma a rana sai zamana sunna sun tafi akan cewa a galabiya sun tafi akan cewa 12 ga watan Rabi'ul Awwal, sai kuma su shi'a mafi yawan su illa 'yan kaɗan sun tafi ya zuwa cewa 17 ga wata. Wannan shine hikimar da Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya yake ce to wannan bai kamata ya zamo muhalli na niza'i, na jayayya a tsakanin musulmai ba. Saboda haka yanzu ku kun ce 12 ga wata, na'am, ku kun ce 17 ga wata, to menene tsakanin 12 ga wata da 12 ga wata da 17 ga wata? 13, 14, 15, 16. Sai ya sanya ma waɗannan yana ce musu usbu'ul wahada, unity week kenan. Sai ya zamana an haɗu wannan tsakanin firaq na addinin musulunci domin ya zamana an samu wahada a tsakanin juna. To dai wannan shine a taƙaice wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe kuma shine Allah ta'ala ya aiko shi matsayin rahama ga al'umma. Insha Allah ta'ala wannan shine.
To insha Allah, wanne irin ɗabi'u manzon Allah ya shahara da su?
To idan muka yi maganar ɗabi'u, manzo sallallahu alaihi wasallam duk wani abu wanda za a ce maka wannan ɗabi'a ce ta girma, to Annabi ya shahara da ita. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko akwai kyakkyawan abin koyi gare ku wanda za ku koya wajen Annabi. Kuma shi yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na yayi mani tarbiyya kuma ya kyautata tarbiyyata. Kenan yanzu za mu ce ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata ɗabi'a wadda za a ce wannan tafi wance ko wacce tafi wance ko kuma yana yin wannan bai yin wannan. To amma sai mu ce ƙila idan za mu yi abin ga abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, wanda ko a lokacin kafirai sukan yadda da shi fiye ga yadda suke yadda da 'yan uwansu. Ya zamana sun kawo mashi amana, in suka zo an sa yadda take ko kwancewa ba a yi ba. Idan ƙulli uku ne kai, ko a ce ƙila kai ƙulli biyar, in ka zo za ka ga ƙullin ka yanda yake ko saɓalɓalewa bai ba, saboda kai wata ajiya na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gaskiya, tun kamun aike ba a taɓa tuhumar shi da yin ƙarya ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan daga cikin ɗabi'un Annabi kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum mai matuƙar kyauta, yana da kyauta, sannan kuma yana da karamci, yana karrama baƙo. Ko wanda daga cikin ma abin da ake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam mutanen da suka musulunta ta hanyar akhlaq na Annabi to sun fi wanda suka musulunta ta hanyar yaƙi. Bal mafi yawa wanda suka musulunta ta hanyar yaƙi za ka samu cewa su ne suka zama munafukai, saboda su ba wani abu ya kawo, tana iya yiwuwa kila ɓangaren su ne a san ko tsoro ko wani abu makamancin haka. Saboda haka sai ya zama mana sun musulunta amma su zo daga baya akwai nifaqa a cikin zukatansu. Sai zama mana duk wasu ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani ɗabi'u wanda suke masu kyau Annabi ya tattaro su. To dai wannan shine insha Allah.
Insha Allah. Shin akwai wasu mu'ujizozi da suka bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar lokacin haihuwa ko kuma bayan haihuwa ko kuma wani lokaci haka keɓantacce?
Na'am, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in muka yi maganar mu'ujiza, dama in muka ce menene mu'ujiza, sukan ce khariqun kullu shay'in khariqin lil ada, duk wani abu wanda ya zamana ya keta al'ada, misali yanzu abu ba zai yiwu ba sai a ga ya yiwu. Saboda haka wannan shine mu'ujiza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun lokacin haihuwar shi an fara ganin mu'ujiza. Mahaifiyar shi ta ce ta ga haske, ta ga wani haske yana shigowa. Sannan kuma tun lokacin wanda suka tarbi abin ga haifar shi, wanda suka zama unguwar zoma, aka ko su abin ga wasu mata ne na musamman Ahsant, na musamman. To sai zamana yanzu wannan ita kanta mu'jiza ce. Sannan kuma akwai katanga ta Kisra, sannan masarautar Farisa wadda take a Iran a yanzu, ita ma wannan sai da suka ga abin ga sai da wannan bangon ya tsage. Akwai wuta wadda ita ma wadda ana bauta a wurinta lokacin kafirai, ita ma wannan shekara da shekaru tana ci, haihuwa Annabi sai da ta mutu. Saboda haka mu'ujizoji da dama sun bayyana lokacin haifar Annabi. Haka zalika lokacin bayan girma da sauransu, haka Annabi ya taso ana ganin duk wasu abubuwa. An ce lokacin Sayyida Fatima bintu Asad, Allah ta'ala ya ƙara mata yarda, mahaifiyar Imamu Ali, ta kasance duk da safe takan zo ta ɓalli dabino lokacin da rainon Annabi ya koma hannunta, tunda tana cikin wanda suka raini Annabi, ta raine shi lokacin da ya girma, da ya ɗan girma haka. So takan ɓalli wannan dabinin, sai wata rana ta mance bata ɓalla ba, sai zamana har ya zo babu. Ta zo tana ba Annabi haƙuri. Ƙarshe wannan dabinon shi da kanshi ya itaciyar ta zazzalo ƙasa, tana "Assalamu alaika ya Rasulullah", ya ɗauki wanda yake so. Kaga wannan mu'jiza ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kirawo abin ga bishiya, itaciya ta zo. Shine wanda Albusiri cikin Alburda amma yakan ce: "Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami." Ma'ana al-ashjar, bishiyoyi sun zo ga Annabi sajidatan, suna masu halin sujuda, ma'ana girmamawa, suna girmama Annabi, suna tamshi ilaihi, suna tafiya zuwa ga Annabi abin ga ala saqin bila qadami, babu abin ga saq shine nan kaman kututture kenan za a ce na itaciya. Idan muka ce can ƙasa aljuzur kenan ko, shine jijiya ɗin. To wannan iccen na haka shine saq, wanda har mu ma ƙwabrin mu muna ce mashi saq, ana ce mashi saq. Sai can saman shine abin ga reshe kenan ko, saboda furu'u kenan. Saboda haka ta zo da wannan. An wuto da damo yankakke, shi ma ya zo ya yi abin ga ya ce "Assalamu alaika ya Rasulallah." Saboda haka mu'ujizoji da dama da dama da dama, cikinsu akwai tsagewar wata. Kaga Annabi ya kira wata ya tsage da sauransu. Amma shi ma yake cewa, Busirin nafsuhu yake cewa: "Aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu fi qalbihi nisbatan mabruratal qasm." To aqsamtu bil qamaril munshaq, wannan yana nufin wannan watan, amma sukan ce akwai abin da aka shafe saboda darurar waƙa, ana so a abin ga, ai yana nufin aqsamtu bi rabbil qamaril munshaq. To wannan watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, kuma sannan wannan yana cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi akwai mu'ujizoji da dama. Sannan kuma daga cikin babban mu'ujiza Annabi wadda ta zamo khalida da'ima, Annabi cikin afwan cikin mu'ujizojin shi yakan yi mutum kurma ko bebe ya koma ya ji, ya ce ma wanda baya da rai ya tashi, da izinin Allah ya tashi. To amma sai zamana yanzu tun muna iya cewa wannan abin yanzu akwai su, ƙila yanzu ci gaba ya zo wanda likitoci za su iya su gyara wannan abu, makaho su gyara mai idon shi da sauransu, mutum ƙila ya suma a mashi wani abu abin ga. To amma akwai mu'ujiza khalida wadda har abada ita mu'ujiza ce, har yanzu ta zama gagararra, ita ce Alƙur'ani, mu'ujiza ta Alƙur'ani. Sai zamana ya zo da wani abu wanda ko lokacin Larabawa suna taƙama da fasaha ta magana, sai suka zo da aka zo da wannan Alƙur'ani, sai zamana fasaha Alƙur'ani ta fi tasu sosai sosai. To wannan mu'ujiza ce wanda akwai wanda wasu da yawa wanda sun karanta sun musulunta saboda Alƙur'ani. Har zamaninnikan baya akwai wani mutumi wanda ana ce mashi Jean-Jacques Rousseau, wani daga cikin wani falasifa ne na Farans. An ce lokacin da yake muɗala'a a cikin Alƙur'ani, sai zo cikin wannan aya da take cewa "Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna litudayyiqu alaihin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun wa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahun wa atamaru bainakum bil ma'ruf."
Bi ma'ruf, afwan, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Sannan kuma har zuwa falyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara. Da ya gama dai wannan aya, to sai ya ga wani irin abu, sai ya ga babu wanda ya bama mata haƙƙinsu kaman Allah ta hanyar karanta Alƙur'ani. An ce a nan ne ya wata magana wanda wannan magana mutane har ma suka dinga ganin ko ya musulunta. Saboda haka ba wannan maudu'in ba ne ba, shi ya sanya ba zan kawo ta ba. Saboda haka Alƙur'ani ita ce babban mu'ujiza Annabi wadda har yanzu ma zalat maujuda. To insha Allah wannan kaman a taƙaice kenan a dangane abin da ya shafi mu'ujiza kenan.
To insha Allah, irin abubuwa ne suka keɓantu ga shi ma'aiki kenan?
To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya keɓantu da abubuwa da yawa. Abu na farko dai, duk duniya babu wani mutum wanda ya fito da mahaifa daga mahaifa irin wacce Annabi ya fito da ita. Idan ka je ka bincika kakannin Annabi tun daga ta ɓangaren mahaifi har zuwa ɓangaren mahaifiya, ko a lokacin jahiliya za ka je ka tadda su mutane ne na kirki. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi ya fifita, ya fi kowa su. Sannan kuma shi ƙashin kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam, babu wani mutum a duniya wanda ya fi Annabi. Babu wani mutum a duniya wanda Allah ta'ala yake so yake ji da shi kamar Annabi. Kaga kenan ko wannan yayi ko wannan ya isa. Wasu khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai zamana har waɗanda ba musulmai ba suna yaban shi. Ina karantawa a wani wuri wasu mutane mutum 18 wanda suka yi su, wannan mutanen ma mustashriqun ne, ba musulmai ba ne, ba su da ma addini. Suna yin magana kan yabon Annabi, suna magana kan manzon Allah, wanda cikinsu akwai, muna iya mu leƙa ko guda ɗaya, akwai mutumin da akwai wani mutum ɗan gwagwarmayar Indiya, wanda wannan mutumin ya shahara sosai, yana daga cikin mutanen da suka ƙwato ma Indiya ‘yancinsu, wanda za ka ga har a fim da kuɗinsu ma akwai shi, suna ce mashi Mahatma Gandhi. Yake yin wata magana yake cewa: "Aradtu an a'rifa sifati rajulin allazi yamliku bidun niza'in quluba malayin al-bashar. Laqad asbahtu muqtani'an kull al-iqtina' anna as-sayfa lam yakun al-wasila allati min khilaliha iktasaba al-islamu makanata, bal kana dhalika min khilali basatati ar-rasuli ma'a diqqatihi wa sidqihi fil wu'ud wa tafanihi wa akhlaqihi wa sidq li asdiqaihi wa atba'ihi wa shaja'atihi ma'a thiqatihi al-mutlaqa li rabbih wa risalatihi. Hadhihi as-sifat allati mahadat at-tariq hiya allati mahadat at-tariq wa takhattatat al-masa'ib wa laysa as-sayf. وبعد انتهائي من قراءة الجزء الثاني من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم وجدت نفسي أسفا لعدم وجود المزيد للتعرف أكثر على حياته العظيمة." Abin da yake cewa, na so in san mutum, siffar wani mutum wanda ya mulki ko kuma ya samu zuciya ta miliyoyin mutane kuma ba tare da wani jayayya ba. Sai ce na samu gamsuwa, iya gamsuwa, cewa takobi bai zamo hanya wadda ita ce wadda musulunci ya samu matsayin shi ba. A hakan ya samu ne saboda basaƙa Annabi, bin komi sannu sannu da kuma bin abu yanda ya kamata, sannan kuma da akhlaq ɗin shi, wanda yake akhlaq ɗin shi tare da asdiqaihi, sahabban da suke tare da shi, wa atba'ihi, da kuma abin ga mabiyan shi, da shaja'a Annabi, da kuma siƙar shi mutlaqa, yaƙinin shi, yana da siƙa sosai li rabbihi wa risala wa li risalatihi, yana da siƙa ga Allah da kuma risalan abin da aka aiko shi. Sai ce wannan siffofin su ne siffofin da suka shimfiɗa hanya, ma'ana hanyar da Annabi ya zama yanda yake. Sannan kuma ya zama na duk wata masifa wadda wani gajiya ko wasu wahalhalu wanda da'awa za ta fuskanta, to da su ne Annabi ya kau da waɗannan abubuwa. Laisa sayf, ba takobi ba. To abin mamaki shine yake cewa ba'ada intihai min qira'atil juz'i sani min hayatir rasul, yayin da na gama karanta rayuwa juz'i na biyu na rayuwar Annabi, wajadtu nafsi asafan, sai na samu kaina Kamar unfortunately ina cikin damuwa. Saboda mi? Li'adami wujudil mazidi, da rashin samun ƙari, litta'aruf aksara ala hayatihi al'azima. Sai na ji haushin ban samu ƙari ba domin in san rayuwar Annabi sama ga haka. Kada ka yi mamakin rayuwar Annabi da ya karanta tana daga cikin abin da ya sanya ya tsayu da abin da yake. Ya zama har yana cikin mutanen da har gobe Indiya ana ji da su. Kamar yadda Iran take takama da Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya, haka Indiya take takama da Mahatma Gandhi. To wannan ba musulmi ba ne, shine yake faɗin khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wa ma balika bi al-insanil muslim? Kaga saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam yana da khasa'is wanda duk duniya babu wanda yake da su. Wannan insha Allah taƙaice talhisan kenan.
Insha Allah. To ga ta malam, da ƙarshe wani irin jan hankali za ka yi ga su al'umma kenan da janibin Annabi?
To abin da zan ce shi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da abin da duk wani abu wanda muke buƙata a cikin rayuwarmu. Amma in baka mance ba, babu abin da ya kai mu ƙi fahimtar juna tsakaninmu da wani. To amma ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Idan kuka yi muna in kuka yi ko ya zamana kun samu matsala ta jayayya tsakanin wani abu ko a cikin wani abu, to ku maida shi zuwa Allah da Annabi. Saboda haka kaman kiran da zan yi ga su al'umma, lalle wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce babbar igiya, ita shine babban tushe wanda ya haɗa mu.
Sosai.
In ana magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kada mu yi magana Shi'a, kada mu yi magana sunna, kada mu yi magana kaza. Ya zama yanzu a'a, dukkan wannan annabin namu ne. Mi Annabi ya zo da shi, mu kama shi, mu riƙo da shi. Mi ne Annabi ya hani da shi, To mu yi ƙoƙari mu bar shi.
mu bari.
Waɗanne ne akhlaq na Annabi? Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zauna har da ba musulmai ko kuma sun ga akhlaq mai kyau, wanda wannan shine dalilin da ya sanya ma wasu da yawan su suka musulunta. Ya Allah ta'ala ya ce ma Annabi: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah." Wannan Ahlul kitabi kenan, wanda ba musulmai ba. Saboda haka jan hankalin da nake yi ga 'yan uwanmu mutane baki ɗaya, da musulmai da ma waɗanda muka haɗu a musulunci kenan, da kuma waɗanda muka haɗu a insaniya, lalle yana da kyau wannan annabin ya haɗa, domin wannan annabin na kowa ne ko? Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan annabin rahma ne. In dai har ya zamana ba mu samu mafita al'amuran mu ta hanyar wannan annabin ba, to babu abin da za mu samu. Kaga saboda haka kiran da nake yi shine wannan annabin ya haɗa mu. Yana daga cikin abubuwan da ake ce ma wahadatu sha'air, ko abubuwan da sun haɗa mu, wanda waɗannan abubuwan da suka haɗa mu sun fi abubuwan da suka raba mu muhimmanci da ƙarfi. Babban igiya la ilaha illallah ta haɗa mu, Alƙur'ani ya haɗa mu, sallolin mu biyar biyar, ko kai wane ne biyar kake, ni ma biyar nake, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu. Haka nike a matsayina na Shi'a, kai ma kowane ne haka haka kake. Dole ba zan kalli yamma ba, gabas zan kalla, kai ma haka. In muka zo hajji baki ɗaya ta wajaba kanmu, yawwa, za mu je mu hajji kuma da kai da kai da kai kowa kuma limami ɗaya, dole za mu haɗu waje ɗaya. Sannan wannan annabin ya haɗa mu, Alƙur'anin mu ƙwara ɗaya. Saboda haka abin da nake magana ko nake kira daga ƙarshe shine ya zamana wannan annabin da duk abin da wannan annabin ya zo da shi, to dan Allah da annabin mu zo ya haɗa mu, zo ya haɗa mu, mu aje duk wani ɓangaranci. Wannan kira ga ainihin al'umma kenan. Sannan kuma abu na ƙarshe shine ina so in yi amfani da wannan dama domin in isar da saƙo akan abu, duba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tushen addini. To akwai wani abu da aka yi wanda an taɓa addini, misali abin da ya faru ga ‘yan uwanmu, wanda ko kai ba musulmi ba ne ba, ko kai ba Shi'a ba ne ba, abin da ya faru da wannan mutanen bai kamata ka yi dariya ba. Misali ‘yan uwa wanda ‘yan uwanmu da aka kama.
Wanda cikinsu akwai sisters, akwai brothers, mata da maza. Ba bugu ba, ba zagi ba, a matsalar shi ne sai aka taɓa wata alfarma ta musulunci, alfarmar hijabi. Wannan hijabin Allah subhanahu wata'ala shi ne ya yi umarni da a sa shi tun daga gidan Annabi a sanya, kuma ya faɗi ma al'umma su sanya. To sai zamana yanzu Allah ya ce a yi kaza, kai kuma ka cire. Me kake nufi? Allah ba kana cewa Allah ba a yi. Saboda haka wannan abun ban takaici ne, kuma ina kira ga musulmai, wannan abin lallai ba abin dariya ba ne ba. Kai da kai dariya, addininka aka yi mawa. Idan da za mu fahimci kanmu, da duk kafircin duniya bai yi galaba a kanmu ba. Ka fahimci kai musulmi ne, duk wanda ya ce la ilaha illallah dan uwanka ne. Saboda haka ina miƙa wannan saƙo ga ainihin al'umma musulmi, yana da kyau su lura da wannan abun da kyau. Ba alfarmar 'yan Shi'a ba ne ko kuma 'yan harka islamiyya aka taɓa, a'a, alfarmar musulunci ne. Ko ba komi wannan mace ce. Su ma azzaluman mahukunta, kafirai, fasikai waɗanda suka yi wannan abun, ba su san darajar uwar da ta haife su ba. Duk wanda zai ci mutuncin mace bai san darajar wadda ta haife ba. Ba su san darajar matan da suke aure ba, ba su san darajar 'ya'yan da suka haifa ba. Idan da sun san darajar su, to da haka ba ta faru ba. Saboda haka ina wannan kira ga ainihin al'umma musulmi su faɗaku akan wannan abin. Lallai wannan abin idan kana dariya an ma Shi'a, wata ran kai za a yi mawa. Ku kuma azzaluman mahukunta, ku sani wannan alfarma Allah ce kuka taka, kuma wallahi summa tallahi ƙarshen ku zai zo. Za ku yi ƙarshe ƙarshe na wulaƙanci, za ku wulaƙanta tunda kun taɓa Allah, kun taɓa ƙima da mutunci. Duk cikin halitta babu halitta wadda Allah subhanahu wata'ala ya darajta ya suturta kamar mata. Duk wani wanda ya zama na kirki, ko wane ne shi, ka duba ka ga wace ce mahaifiyar shi. Amma suna cewa wara'a kulli azimin imra'a. Duk wani wanda yake mutum mai girma, to ka duba ka ga lalle bayan shi akwai wata mace wadda ita ce ta ya zamana ta zamo babban abin da ya bashi gudunmawa. Saboda haka ina kun taɓa wannan alfarmai, ƙarshen ku zai zo. Za ka tashi daga inspector wanda yake zahiri ka koma inspector hoto. Za ka tashi daga IG yadda kake a cikin ofis ka koma hoto. Za ka tashi daga shugaban ƙasa yadda kake a ofis ka koma hoto. Duk wani matsayi da kake za ka tashi ka koma hoto. Yau hotonka kawai za a liƙa, wannan ya taɓa yi. To za ku ga wulaƙanta, tabbas za ku ga wulaƙanta. Wannan insha Allah shine taƙaitaccen saƙon da ainihin zan isar ga su waɗannan ‘yan uwanmu musulmai an dangance da al'umma kenan, da abin da ya shafi shi wannan al'amarin da ya faru da kuma
Azzaluman mahukunta wanda su ne suka ainihin assasa wannan abun saboda wata maslaha su ta daban. Wannan shine saƙon da zan aika da ainihin zan isar musu da shi. Za ku wulaƙanta, za ku tozarta, za ku lalace. Kun taɓo ƙima da mutunci, kun taɓo ainihin, kun shiga gonar da duk wanda ya shige ta ba zai gama lafiya ba. Saboda haka za ku wulaƙance, za ku lalace, za ku zaman ma kanku ababen tausayi. Kuma muna fatan hakan insha Allahu zai faru da gaugawa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Insha Allah, Allah shi gafarta malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Insha Allah.
Allah kuma ya maida ku gida lafiya. Insha Allah. Masu kallo da saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka sa ma suna Mu Leƙa Makaranta, wanda zai dinga zo muku a duk ranar Asabar insha Allah. Ci gaba da kasancewa da tashar Five Stars Production. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a ɗayyibin ɗahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.